Assalamu alaikum masu sauraro, ina muku fatan alkhairi da fatan kuna jin daɗin zafafan labaran da muke kawo muku a ƙarƙashin wannan tasha mai farin jini da albarka ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Kaico da Halina, wanda haɗin gwiwa ne na marubuta Umu Nabil da Umu Ramadan, sannan Binta Garba Sale Daudawa. Kar ku mance masu sauraro, ku yi subscribe sannan ku danna ƙaraura domin samun kyawawan labaranmu da zaran mun ɗora. Kaico da Halina kashi na 16. Bai sanya zai yi ba idan ya tabbatar Sara na ɗauke da cikinsa kuma da gaske tana ɗauke da cutar HIV. Mu'mina for the first time da ta taɓa jin ya kira sunanta, shi ma kuma da wata irin murya mai wuyar fassaruwa. "Ki bar ta shigo mu tafi." Ok, abinda ta ce da shi kenan ta yunkura domin fita a motar. "Ina kuma zaki?" "Gidan daraja da mutunci mana, gida mai albarka. Ko kana tunanin ni zan yarda mu jera da wannan akuyar? San ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ina matsayin matarka ta sunna ka ce za ka ɗauko kilaki mu fito yawo tare ba. Sai dai wata mu'minar, wallahi ba ni ba." Fiske hannunta ta yi ta fita, ɗaukan hanyar wucewa ta yi. Sara ta bi bayanta da harara gami da doka mata uban tsaki. Mu'mina kuwa da ke kule da ita ta juyo ta sheƙa mata banzan kallo ta ce, "Kinwa tsohuwar da ta kasa kula da tarbiyyarki, amma ba ni ba." Sara kam kasike ta yi, takaici da baƙin ciki na kama ta. Yau da za ta sami bindiga ko wuƙa, babu abin da zai hana ta kashe Mu'mina saboda ta tsane ta iya tsana. Muhammad sai da ya yi da gaske ya saita hankalin Mu'mina sannan ta dawo ta shiga motar suka tafi. Sai da suka fito ta gansu a asibiti sannan ta sami damar tambayar sa me ya kawo su nan. Bai ba ta amsa ba, ya kamo hannunta suka fito a motar suka wuce zuwa ofis ɗin likita. Suna gab da shiga ofis ɗin ta ja ta turje ta ce ai ko da yaƙi bata ga abin da zai shigar da ita nan ba, tana lafiyar ta ƙalau. "Mu'mina, kakki zama stubborn mana. Mun zo ne a yi mana gwajin HIV saboda zancen da bai ƙarasa ba salatin da ta buga ya katse shi. Da sauri ya miƙa hannu ya tarbe Arush da ke neman faɗuwa a ƙasa saboda baki ɗaya ta saki yarinyar ta ɗora hannu a ka. Take ruwan hawayen ya shiga kwaranyowa mata tana "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ka cuce mu, ka cuce mu a daɗin Arush. Ka gama da rayuwar mu, ka gama da rayuwar yarka." Kukanta ya sake ninka tashin hankalin da yake ciki. Dukawa ya yi a rikice ya riƙe ta yana faɗin, "Ba fa ce maki na yi muna da ita ba. No, za dai a gwada mu ne saboda waccan baƙar ƙaddara tana ɗauke da ita. To me kuma zaka ce bayan shi? Mu ma muna da ita, daɗin Arush, ka gama da mu wallahi." Numfashi ya sauke ya ɗago ta tana ta kuka suka shiga ciki. Ba tare da ta ɓata lokaci ba aka auna su cikin ƙanƙanin lokaci. Likita ya zo ɗauke da result ya yi ma Muhannad iso. Zaman kan kujera ya ƙara miƙa masa hannu suka yi shaking. Fayil na farko ya miƙo masa ya ce, "Masha Allahu, ranka ya daɗe, tabbas gwajinmu ya nuna cewa tana ɗauke da cutar HIV." Muhannad ya ce da shi cike da nuna damuwa domin kuwa zuciyarsa fal fargaba ce a cikinta. Ita kuwa Mu'mina ai tuni ta yi suman tsaye jin abin da likita ya ce, hannunta gam da na Arush, hawaye sai tsiyaya suke a kuncinta. Kai kayi shiru dokta, sai kai nike saurare." Ya sake masa magana saboda ya ƙosa ji shin da gaske ne tana da ciki ko kuma babu. Dokta ya murmushi ya sake miƙa masa hannu yana faɗin, "Congratulations, madam. Congratulations, sir. Madam ba ta ɗauke da cutar HIV, haka zalika kai ma. Kuma batun cikin Sara shi ma babu shi. Wannan shine iyaka abin da bincike ya nuna mana." Ajiyar zuciya Muhammad ya sauke na wasu seconds ya ɗago ya ce ma dokta, "Na gode." Files ɗin ya amsa ya keta su ya zuba cikin dustbin. Miƙewa ya fice daga ofis ɗin bayan ya banka ma Sara harara. Yana fita Sara ta kusanto dokta, ranta a matuƙar ɓace. Tebul ɗinsa ta buga da ƙarfi. "Munafikin banza kawai. Ashe dama kai maha'inci ne? Mu haɗa baki da kai zaka taimaka mani, ashe munafunta ta kai. To ka bani kuɗaɗe na daga munafiki kawai." Dokta ya ɗan murmusa ya ɗago kai ya dube ta. Kina tunanin ni za a iya haɗa baki da ni a cuci ɗan uwana musulmi? Shi ma kuma mutumin da nike ganin girmansa, ina abu ne da zai Da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Loka ya jawo ya ɗauko envelope na kuɗi ya ajiye mata. Gashi dama ko sisin ki ban taɓa ba. In dai har wannan kuɗin ne, ni dama na fi ƙarfin su. Ɗauka kuɗin ta ta yi, ta kuma wurga masa harara, sannan ta juya ta fice. Takalmin ƙafarta na faman gurɗe ta. Ba ƙaramin cutar ta dokta ya ba, domin a iya son ta ita kam ya bayyana ma man cewar yana da HIV, shi ma yanda zai zame ma masa dole ya aure ta. Amma nan baƙin munafikin ya zo ya tarwatsa mata shiri. Cikin takaici kuma ta rufe hannu. Aikin banza, injiniya ya cuce ta. Da ta san yana da HIV ba za ta taɓa ya je yarjewa ƙudurinsa ba. Sai kuma ta nemi jikin bango ta fashe da kuka. Yanzu shikenan ita ta rayuwar ta ƙare. Sosai take kuka har ta zube a wurin, ta kifa kanta saman cinya. Shi ko Muhannad tun da ya fito ya ga bai ga Mu'mina ba, ya san ta tafi. Hankalinsa ne ya tashi, domin kuwa babu inda ta sani. Gashi tafiyar da suka yi mai nisa ce, da wuya ta gane gida. Gudu yake sosai a mota har ya ƙarasa gida. Yana zuwa kuwa ya tadda bata dawo ba. A hargitse ya fito yana tambayar security, suka ce masa bata dawo ba tun fitar da suka yi tare. A gigice ya koma mota ya shiga ya kuma fita. Duk ta inda ya bulla gudu yake shatatawa yana wurga idanuwansa wurare ko zai ganta. Sama da awa 4 har aka yi magariba bai ganta ba. Haka security da ya baza su ma su fita neman ta, kowa ya ce masa ba ta nan. Kansa ya doka a jikin kujera tare da dukan siyarin. Wani gumi ne mai zafin gaske ya shiga tsatsafo masa. Kulle idonsa ya yi da su suka yi nauyi saboda tsananin tashin hankali da ɓacin rai. Tunani kala-kala yake akan inda ta nufa. Ya san dai ba za ta taɓa ɗauka hanyar gida ba, musamman babu kuɗin tafiya a tare da ita. Haka ATM ɗinta ma ya ƙwace ba tare da ta yi tunanin amfani da shi ba. Gefe ɗaya zuciyarsa ce take wani masa mugun zafi. Dama har haka yake son ta bai sani ba. Duk jarumtar da yake da ita, ji yayi kuka na neman ƙwace masa, kar ta cutar masa da Arush, wanda shine babban kuskuren da za ta tafka a rayuwarta. Da ƙyar samu ya daidaita natsuwarsa, ya ja motar yana tafiya yana waige-waige. Fitowarsa titi, kallo ɗaya ya mata daga cikin mota, a can nesa ya gane ita ce. Motar ya ba mota, yana zuwa inda take yayi wani mugun taka birki da ya tsorata ta, ta yi gefe a firgice. A harzuƙe ya fito ya ɗebe ta da mari, amshe Arush yayi ya buɗe bayan motar ya sa ta, sannan ya dawo ya tsaya kanta yana huci yana watsa mata mugun kallo. Binciko ta yayi jikinsa ya rungume ta tsam, idonsa ya rintse yana jin wani sanyi na ratsa zuciyarsa saɓanin ɗazu da take tafarfasa. Bai sake ta ba sai da zuciyarsa ta sami nutsuwa, kana ya ja hannunta ya sa ta a mota ya dawo mazauninsa ya zauna. Arush ya aza saman cinyarsa, kana ya ja motar suka tafi. Har suka ƙarasa gida ba wanda ya yi magana sai zubar hawaye da Mu'mina ke faman yi. Yana fakin ya buɗe ta fito ta ciki. Bin bayan ta yayi da kallo bayan ya fito da motar. Tsuka ya ja, sannan shi ma ya bi bayan ta riƙe da Arush. Bayan wata ɗaya, a hankali ta buɗe idanuwanta sakamakon kira-kirayen sallar da ta ji ana yi kan ƙirjinsa ta sauke su. Hannu ta sa tana shafa ƙirjin kamun daga bisani ta sauko akan gadonta faɗa toilet. Sai da ta yi wankan sannan ta fito. Tashin duniya ta tashi Muhannad ya yi sallah sam ya ƙi tashi. Abin da yake matuƙar damunta kenan a koda yaushe, ta rasa ta yadda za ta yi ta nusar da shi akan yin ibada. Yanzu abin ma har neman fin ƙarfinta yake. Cike da damuwa ta miƙe ta je ta gabatar da sallah. Bayan idarwarta ta shirya cikin ƙananan kayan da ta saba da su a yanzu. Ta yi kyau matuƙa babu ƙarya, musamman da ta yi two babies. Har ta gama haɗa breakfast, Arush ta tashi ita ma ta yi mata wanka. Bai tashi ba saboda jiya ba ƙaramin buguwa yayi ba. Tana danna system ya farka, kallo ya bi ta da shi don ta yi matuƙar tafiya da imaninsa. Yarinyar kullum kamar sake halitta ta ake ji ta kamar ana kallonta, hakan ya sa ta ɗago da ido. Karab ya sauka a cikin nasa. Murmushi ta sakar masa tare da ɗaga masa hannu ta ce, "Morning, baby na." Gira ya ɗaga mata kawai, sai dai har ƙasan zuciyarsa yake jin sunan da take kiransa da shi a kullum, wato baby.
Nema take ta maida shi tamkar wani jariri, musamman yanzu da ta dake akan yi masa wanka har ma ta shirya shi. Cikin taku mai ɗaukar hankali ta taso ta taho gare sa, tana ƙarasowa ya lumshe ido tare da shaƙe daddaɗan ƙamshin jikinta. Daskarewa ya da ƙara zama a wurin a lokacin da ta saƙala hannunta a wuyansa ta zara ƙirjinsa. Gefen hannunsa ta ɗan gatsa sannan ta ce masa, "Barka da safiya abin alfahari na, daɗin Arush." Fuskar nan a murtuke ya kalle ta, ya ɗaga mata kai kawai. Hannunsa ta kama ta miƙar da shi tsaye, ta ja shi zuwa toilet. Ruwa ta haɗa mai rai da lafiya ta yi masa wanka. Sakato yayi yana kallon ta, ganin ta ne tana masa alwala. Zai ƙwace hannunsa ta ɗago ta kaɗa masa hannu alamun kar ya kuskura. Haka ta yi masa alwala sannan suka fito ta shirya shi cikin ƙananun kayansa. Abin sallah ta shimfiɗa sannan ta dawo ta zauna kusa da shi ta kamo hannunsa. Cikin wata irin murya mai saukar da kasala ga duk namijin da ya saurare ta ta ce, "Baby na, don Allah kai haƙuri da ni kamar yadda kake kullum. Ban san in iyaka lokacin da zan ɗauka ina tunasar da kai kuskuren da kake aikatawa. Abu guda da na sani shine kawai zan ta ƙara jajircewa ina ƙoƙarin ɗora ka akan tafarkin gaskiya da ka bari. Na san ko da yaushe na maka nasiha ina ƙona zuciyarka ne domin kuwa baka so, amma ya zama dole a matsayina na mar'atu salaha na yi ƙoƙarin gyara rayuwar mijina da take ba daidai ba." Gani ta ya ɗora babban yatsansa akan kuncinta yana goge mata hawayen da ke zuba. Ɗaukewa ta yi ta kwantar da kanta saman kafaɗarsa ta ci gaba da cewa, "Baby na, har yanzu lokaci bai ƙure maka ba. Za ka iya neman tuba wurin Allah domin kuwa shi Allahu Gafurur Rahimu ne. Yana yafewa bawansa dukkan wasu laifuka da ya aikata in har ya nemi gafara a gare shi, sai dai banda abu guda ɗaya, wato shirka." Sautin kukanta ya kuma fita inda ta ce da shi, "Baby, ka guji yin sallah bayan kana cikakken ɗan musulmi. Na san ka sani ba baka sani ba, sai dai ka take sanin. Abin da yake bambanta musulmi da kafiri shine tarikus salat, wato barin sallah. A cikin ayyukan bawa da za a fara duba ranar kiyama ita ce sallah. In har ta cika, sauran ayyuka sun yi kyau. Amma baby, baka son yin sallah, duk wasu abubuwa da Ubangiji ya haramta shi kake ka fi son yi. Ni me yasa ka zaɓar wa kanka rayuwar da ƙarshenta ba zai kyau ba? Yanzu me kike so ne maki kike zub da hawaye haka? Sallah ita nake son ka dinga yi ba iyakar yau ba, har ranar da zaka daina numfashi." "To shikenan, ki share hawayen sai ka fara mani alƙawari tukunna." "Ba dai na ce zan yi ba." Yanda ya yi maganar da ɗacin murya ya sa ta miƙe a jikinsa gudun kar ya ce ya ma fasa. Farar jallabiyar da ta sayo masa a Saudiya da ta je ta ɗauko ta sanya masa. Ita ta daidaita masa tsayuwar sallar domin a yadda ya nuna mata shi bai ma iya ba. Tana daga zaune tana kallon sa yayi sallar da ta kasa gane kanta, amma duk da haka ta yi farin ciki domin kuwa ya fi bai yi ba. Tana cikin serving nasa yake tambayan ta Arush tana ɗakin wasanta, shine abin da ta ce masa. Miƙewa ya zai je ya ɗauko ta, ta kamo hannunsa ta zaunar da shi. "Baby, ka ƙyale ta, ka zauna ka ci abinci tukunna." "Amma kin san in ba ta kusa da ni bana iya taɓuka komai." "Na sani, amma ni dai yanzu ka ci abinci tukunna." Ta yi maganar a shagwaɓance tana ƙara mannewa a jikinsa. Har ransa matuƙar yana jin daɗin abin da take masa, sai dai shi sam ba zai iya mata hakan ba. Yana gama ci ta zuba drink ta kai baki za ta bashi ya sha, ya kaudar kai. Nuni mata da giyar da ke kan dispenser na narai-narai ta yi da idanu tare da turo masa ƙaramin bakinta tana girgiza masa kai. "Baby, babu kyau fa shan giya, duk mai shan ta ba zai shiga aljanna ba, kuma ranar alkiyama Ubangiji zai share da shi ruwan dibatul kibra. Idan har kana shan ta ne domin samun nutsuwa don jin daɗi, to ba ta haifar da komai sai halaka. In har natsuwa kake so, ka ɗauka Alƙur'ani ka karanta, shi zai warke maka dukkan wani ƙunci da baƙin cikin da ke damun ka." Ya sanya Maka natsuwa a cikin ranka da ma ruhinka. Dan Allah, one and only, ka bar shan giya daga yau domin bana so. Ta ƙarasa maganar tana ɗagewa jikinsa ta zame kan cinyarsa tare da ƙaƙalo hannayenta ta wuyan saƙalo hannayenta a wuyansa. Ta gefen kunnensa ta raɗa masa, "Baby, ina so Arush ai ma Arush ƙani ko ƙanwa yau." Murmushin ciki yayi tare da shafo gefen fuskarta, dama shi a nan ya fi kauri. Tsaida idon sai akan lafiyayyun breast ɗin wanda masha Allah tamkar kullum tana sauya su ne kamar ba wadda ta shayarwa ba. Hakika suna da matuƙar ɗaukar hankalinsa a duk sadda ya zuba idonsa a kansu. Da wani salo na daban ta zame gaban rigar tata, take kuwa suka ƙara ma idanuwansa salama, yana kallon su suna kallon sa. Yadda ya ji sha'awarta a lokaci guda na fisgarsa ya sungume ta zuwa kan gadonsa. Hawanta da ya sa ta yin ‘yar ƙara tare da faɗin, "Wayyo baby, kai mani nauyi, cikina zai fashe." Kuncinsa ya motsa tare da kwantowa ya haɗe bakinsa da nata. Harshen ya kamo ya shiga tsotsa kamar mai shan alawa. Take illahirin jikinta ya amsa, wata fitinanniyar sha'awa ta taso mata, nan ita ma ta shiga mayar masa da martanin abubuwan da yake mata. Lokaci guda suka fice a hayyacinsu har suka lula duniyar ma'aurata. Cikin ikon Allah a wannan rana Mu'mina ta samu albarkacin ciki bayan watanni 4. Ƙirga kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki, dan boka Mandal ya mutu hakan ba zai hana mu samun wata mafitar ba. Cikin rashin natsuwa mami ta katse ta da faɗin, kina cewa na kwantar da hankalina, yaron nan fa ya shaida mani cikin nan watansa 5 yanzu, kina tunanin na tsaya sanya ba sai dai na ji ta haife shi ba ko a bakwaini ba ma, tunda ita mayya ce. Kulu ta dafa kafaɗar mami ta ce mata, akwai mafita, idan babu boka ai akwai na bature. Nan da wata guda muka rasa hanyar ɓullewa, dole ke zaki aiki da kanki a wannan ke zaki aiki da kanki a wannan karan. Ta ya kenan Kulu? Eh mana, maganin abortion zaki saya, ki hau jirgi ki bi sawunsu, ki je ki zauna tare da ita, ki kauda ƙiyayyarta na wani lokaci, ki nuna mata so, ki kula da ita, ki ja ta a jiki. Daga nan idan ta sake da ke sai ki antaya mata wannan magani ta sha, kin ga shikenan aikin gama ya gama, ranki fes hankalinki kwance, sai dai ki ga jini na bin ƙafafuwa. Ta ƙarashe zancen tana baima mami hannu su tafa. Natsuwa da jin daɗi suka cika zuciyar mami har ƙarshen rayuwarta ba za ta taɓa mantawa da Kulu ba, domin Kulu maganin dukkanin damuwarta ne, musamman ma akan wannan kafirar yarinyar da ta shanye mata ɗa. A kwanakin da ke tafiya haka suka dinga shigewa da fitan neman yadda za a barar da cikin Mu'mina, amma ita duk wurin bokan da suka je sai ya ce ba zai iya ba domin wannan yarinyar addu'arta ta fi ƙarfin aikinsa. Haka mami ta dungura hankali a tashe ta hau jirgi ta wuce Sudan. Abin takaici, da ta isa ta iske kullum Muhannad na niƙewa da matarsa tamkar harshe da haƙori. Wata tsantsar kulawa yake bata ta musamman saboda cikin jikinta, musamman ma da aka yi scanning aka ce masa namiji ne. Haka mami ta yi magana ta yi